Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma muna tare da Honorable Amanullah Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne maka barka da zuwa.
To masu saurare, assalamu alaikum.
Sai kuma a wannan karan muna tare da Barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Barista, mun maka ta'aziyya a cikin wannan shirin na rasuwar mahaifiyarka, kuma mutane suna ta turo mana saƙonni na rashin ita hajiya. Ban sani ba kuma me zaka ce ga al'umma da suka maka wannan fata.
To ina godiya da wannan addu'o'i da fatan alkhairi da aka yi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci. Ita kuma muna ci gaba da roƙon Allah yi mata rahama, ya yafe mata zunubanta, ya shigar da ita tare da ragowar musulmi a cikin bayinsa na gari zuwa aljanna maɗaukakiya, ma'ana jannatul firdausi. Allah ya jikanta, ya jikan kuma ragowar musulmi da suka riga mu gidan gaskiya.
To amin amin. Honorable, ina ga da yake ba bata lokaci zami ba, kai tsaye mu shiga abin da yake damun mutane a yanzu. Tun bayan da aka yi wani abu a baya nan watanni 2 da suka wuce, an yi wani abu da ake cewa national grid problem. Wai wutan Najeriya gaba ɗaya sai ta sauka. Sai da aka kusan sati 3 babu wuta a Najeriya. Komai ya tsaya cikin fuskar tattalin arziki. To ba mu sani ba ina aka haihu a ragaya, matsalar nan ta ci gaba yanzu. Yanzu duk inda ka je, kowace unguwa ka je da ake samun wuta, za su yi maka korafin cewa babu wuta, babu wuta, bai fita awa ɗaya suke samu ba. Ga waɗanda suke samu kenan a baya. Abubuwan sun shafi tattalin arziki. Ban sani ba iya Kano ne abin yake faruwa ko duk Najeriya ne ko me yake faruwa ne aka samu wannan matsala?
To wannan matsala ba iya Kano ba ne, baki ɗaya ƙasar ne. Kamar yadda ka faɗa, an samu grid ɗin yayi collapse ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Ka san yanzu a Mozambique gagarumin cin hanci da rashawa. Sannan na biyu shine magana ta'addanci, ko ba gane ba, da fashi, wanda suke fashi a birni da wanda suke fashi a ƙauyuka da wanda suke mana fashi a karkara. Wannan su ne guda biyu. Na ukun su abin da yake ce a ƙasar nan shine maganar kawai wa zai karɓi mulki, wa zai yi gwamna, wa zai yi ɗan majalisa, wa zai yi misali shugaban ƙasa. Amma maganar abin da ya shafi talaka, maganar abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa, maganar abin da ya shafi ɗan ƙasa da jin daɗinsa da walwalarsa, an riga na faɗa maka an yi watsi da wannan. Saboda haka kamar yadda muke faɗa, yau an tafi shekara 8 ba a ɗauko tsari ma, ka gane, inda fitar da jaki daga dawa maganar wutar lantarki sai da wannan ɓangare da aka yi, ko ba gane, wanda muke faɗa a turanci muna ce musu core national strategic assets. Waɗannan abubuwa, Muzammil, strategic ko ba gane ba, economic development, su suke haɓaka, ko ba gane ba, suke gina tattalin arziki, suke haɓaka tattalin arziki, kuma suke azurtar da ƙasar da ɗan ƙasar.
kadarorin ƙasa ne manya masu
Babu wata ƙasa da za ta ci gaba taku ɗaya babu wutar lantarki. Babu wata ƙasa guda ɗaya yau wanda za ta taku ɗaya na ci gaba ba ta da wannan masana'anta na ƙarfe da tama, iron and steel industry. Babu wata ƙasa, na faɗa maka, wadda za ta ci gaba ba ta da waɗannan matatun mai, ko ba gane ba, da petrochemical plants. To baki ɗaya haka aka fallasar da Nitel, haka aka fallasar da NEPA, haka aka fallasar mana da petrochemical plants mu. Shi za ga mun shiga uku yanzu, mun lalace. Maganar wutan nan, duk ɗan Najeriya zai yadda da mu. A lokacin da take NEPA ta fi samuwa ko bata fi samuwa ba? Shi sa kullum muke faɗa, ko ba gane ba, privatization ce fadar da kayan gwamnati a ƙasa mai tasowa. Shi sa za ga babu wani kamfani yau wanda aka sai da shi ya shiga hannun 'yan kasuwa, ko ba gane ba, ya haɓaka tattalin ƙasar Najeriya ko ya haɓaka tattalin ɗan Najeriya, sai dai durƙusa da tattalin arzikin namu ya koma, ko ba gane ba, da ɗan Najeriya, ka gane, da ƙasar su suke bautawa a waɗannan kamfanoni. Kai ne fa ka sai da kayan ka, sai da riga ka sai riga. Yau abin da ake cewa El Rufa'i ne ya zauna aka bashi assignment ya fitar da report, abin da aka ba wa Gencos, ko ba gane ba, masu yawa da masu rarrabawa, distributors, su ne discos, abin da aka ba su tallafi a gwamnatin 1.8 trillion.
Kamfanin samar da Tiriliyan 1 da biliyan
Yau 800. Gwari-gwari an ba su tallafi na sama da dala biliyan 6. Babu wutar nan, babu dalilinta. Kuma ka san nawa? Oho, kuma ka san misali, ai kamar tallafin mai ne, the more you see the less you understand. Kar ka manta kuma baki ɗaya ne fannin abin da aka ba su ita a kusan tukwici ko la'ada aka ba su ita a dala biliyan 2. Bayan Gaba ɗaya, bayan an ba su, kuma gane ba, akan la'ada, sannan aka bi su da tukwici, saboda abin da suka bayar da shi aka sallami duk wani ma'aikaci.
Gaba ɗaya.
Har yanzu a ragowar ma'aikata wanda suke kuka wanda ba a sallame su ba akan hakokinsu a NEPA ɗin nan, aka bi su aka sallama, sannan aka ce ku Je ku ɗauki ma'aikatan nan a terms and agreement ɗin da kuke so, sannan ku kawo condition ɗin duk da kuke so wanda ya mu. A haka ba aka zauna aka yi wannan yarjejeniyar. Ba yarjejeniya guda ɗaya wanda GenCos nan da Disco suka cika. Wanda kawai gwamnati bata saki ba shine transmission, shine TCN. Amma distribution an sai da ita, generation an sai da ita. Saboda haka a nan suke cin karensu, ina faɗa maka babu baka. Kar ka manta, kafin a sai da NEPA, kuɗin wuta abin da kake biya ₦4 ne.
Unit ɗaya.
Unit ɗaya.
₦4.
₦4 ne, ka je ka bill ɗin ka gani. Kuma a lokacin murna kake yi, yau a ce an baka, a'a, an baka kwangila a NEPA ma. Ita take biya ma'aikatanta NEPA, saboda it has been commercialized. Ita take biyan yan kwangilarta, ko ba gane ba? Ita take komi da komi nata. Amma yanzu ina faɗa maka, yau an sai da su, sun kasa ba da mita. Yau an sai da ita, sun ka ba da transformer. Yau an sai da generation ɗin nan, har yanzu ba su ɗago wutan nan ta kai 10,000 megawatts ba. Har yanzu generation ɗin mu baya wuce 5000 megawatts, raba ta kuma baya wuce 3000 megawatts. Sannan in ka ɗauko, na faɗa maka, bashi, an ciwo bashi.
Shi a tsakanin kan da aka ci akwai wanda aka ware wa shi harkar wuta kenan.
Shi ne nake faɗa maka, tsakanin World Bank, bankin duniya, tsakanin African Development Bank, tsakanin waɗansu bankuna ma na duniya wanda aka ciwo bashi akan maganar wutar lantarkin nan, shi ma is running into billions of dollars. Amma me za ka tarar? Duk waɗannan da tallafin da kuɗin da aka antaya malala gashin tinkiya, sai gashi ina faɗa maka yanzu muna kusan zero generation. Su za ga babu wutar, ba abin da ake generating, ba a generating ba balle a raba. Yanzu ina faɗa maka, kafin in fito an kawo min NEPA bill, baki ɗaya wutan nan ban samu ta awa 2 ba. In ka ɗauki awa 2 biyu nake samu ko awa 1 a kullum, kaga ban samu wutar awa 24 ba a wata ɗaya. Amma kaga yanzu misali an kawo min bill kuma sai na biya. Duk duniya, ina faɗa maka, ba inda ake biyan duhu sai a Najeriya. Duk duniya ita ce ƙasa tilo, ina faɗa maka, wanda kuɗin wuta ya fi kuɗin haya. Musamman wace irin ƙasa ce a wannan fa na faɗa maka, muna zancen ni consumer kenan, ko ba gane ba? Abinda muke ce domestic consumers. In ka ɗauko kuma commercial da industrial consumers, su kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka biyu suke sha, eh mana, tunda babu wutar.
Kamfanin
Na farko, rashin wutar nan yasa sun koma diesel. Saboda haka diesel ɗin nan tsadar sa yasa duk abin da zaka sarrafa ya zama tsada kan tsada, ko ba gane ba? A haka yanzu ake dukan talaka da ɗanyen kara gwamnati take mushi, ka gane? Ba yadda zai abin da ka sani ya tashi saboda rashin wutar nan. Kuma har yanzu ina faɗa maka ba wanda gwamnati ce zo ka ci. Sannan ina faɗa maka, ita kanta gwamnatin da ta zo da alƙawuran da ta yi, ko ba gane ba, na baya na cewa magana za ta haɓaka wutar lantarki, duk gwamnatin da ta kasa a wata 6 ta gama gazawa. Yau ka duba gani, an shafa shekara 8 musamman ba maganar Mambila, ta zama tarihi, ko ba gane ba? Ta zama tarihi, babu ita.
Ba an ce ana aikin ba?
Ba abin da ake, ko bulo na faɗa maka, ko tifan yashi, ko tifan ƙasa.
Amma wannan ne ya ce kamar ana shari'a ne akan an rage megawatt.
Ina faɗa maka Duk zance ne babu misali. Sannan ka duba, Jonathan ya bada aiki na Zungeru. Ina faɗa maka babu wani mukarraban gwamnati ɗin nan, shi ma haga national strategic asset ne, ko shugaban ƙasa har yau bai taɓa taka wurin nan ba inda ake aikin nan, kuma wuri ne a wurin ƙasar nan, babu ruwansa da wannan Eh, a nan yake.
Arewacin ƙasar nan.
In ka duba waɗancan power plants ɗin wanda Obasanjo yawa guda 10 baki ɗaya a kudu aka yi su.
Cibiyoyin samar da wutar lantarki. Obasanjo ne amma a kudu?
Duk a kudu aka yi su.
Kuma Jonathan ya baya za a arewa, kuma yanzu ba gama.
Ina faɗa maka har yanzu babu zancen ba ana ta jan kafa akan aiki. Misali nake faɗa maka ɓangaren a wutan nan da muke zance. To sannan ina faɗa maka ga wannan basussuka da aka ciwo wanda za a yi transmission lines ɗin nan, babu transmission lines ɗin, babu dalilin su. Abin da yake ta kawo na faɗa maka, in ba a bada wutar ba, ka gane, tana kan layi, dole ka samu system collapse, ka gane? Sannan aka an ce wutar, ka gane, ta taho misali, su kuma discos din suka yi rejection waɗannan manya-manyan stations ɗin, ka gane, ana ce musu injection stations, su kuma za ka ga suna ta having problem, suna dinga kama da wuta. Kar ka manta an yi wani MD, ba electrical engineer ba ne, daga African Development Bank, saboda an karɓa su aka ce ya zo ya saka ido. Shi ya tsaya, ko ba gane ba, ya tsawatar, dinga tauna tsakuwa, ko ba gane ba, ya dinga sauke ma discos ɗin daga national grid, yana ina kuɗin da ku karɓa a gurin consumers? Ku kun iya biyan gwamnati kuɗin gas, kun iya biyan gwamnati data shares, saboda haka dole sai kun biya mu sannan za a ba ku wutan nan. Saboda haka aka fatattaki wannan managing director na TCN wanda ya taso, shi ma haikan zai aikin.
Shi da yake cewa sai an biya kuɗin
Dole kuma sai sun daina load reduction, ƙwarai da gaske, sai sun daina mai da wutar, ko ba gane ba? Mai da wutar nan tana kona musu, ka gane, kayan aiki in millions of dollars, ka gane, in millions of dollars. Sannan ina faɗa maka aka zo aka ce ƙarin wuta, akwai agreement da aka shiga maito bayan shekara biyar biyar. Yanzu na faɗa maka daga sai da ita an ninka maka kuɗin wuta kai su 10, ko a shekarar nan an ƙara maka kuɗin wuta ya kai su.
Da ka ce unit ₦4, yanzu nawa ne?
Yanzu ni misali a wani wurin ₦40 ne.
Daga ₦4 ya doshi 40.
Yawwa, wani 48, ai rarraba suka yi, aka raba shi a kashi biyar, wani ya kai ₦60, wani ya kai yanzu 65. Kuma ba a matsayi da wannan ba. Duk lokacin da waɗancan, ko ba gane ba, masu rugurguza tattalin arzikin ƙasar ne suka rusa darajar naira, su kuma a rannan za su ƙara zuwa su zauna, Ko ba gane ba, tare da NERC, ko ba gane ba, tunda su waɗannan na faɗa maka wanda aka ce a'a, ku zo ku kare hakkin ɗan ƙasa, ku kare ƙasar, waɗannan regulatory bodies ɗin, to za ka kullum uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko ba gane ba, da irin wannan kamfanoni. Kamar yadda nake faɗa maka, babu maganar national interest, babu maganar national interest, sai dai maganar selfish interest. Ka gane, kowa an sa mishi tsoron talauci. Saboda haka tunda yanzu na faɗa maka cin hanci ya tashi daga dubu, ya tashi daga miliyan, in ba a yi wasa ba har wata gwamnatin da ta zo, in ba Allah ba ne, ko ba gane ba, kasa Rahama Ubangiji ba ta ƙarewa.
Allah ya kyauta.
To maganar wutar lantarki ɗan Najeriya ya sallama da ita, ya
Wannan gurgun ya fata na garin da kamar yadda kake faɗa, Allah ya kyauta. A barista Umar Usman Dan Baito, muna magana kan yadda wutar lantarki ta zama cin kwan makauniya, a biya ki ci ya ki cinyewa. Hatta kai ta kawo an shiga matsalar da ta fara shafar abubuwa. Alal misali, duk inda ka shiga cikin gari babu ruwa, ba ma sai cikin gari ba, ko ina babu ruwa, amma cikin garin ƙwaryar birnin Kano mu anan ya fi munana. Za ga masu sai da ruwa jarka ɗaya ƙwaya ɗaya ₦100, ₦80. Za ga kura ana sai da ita ₦1000, a da ₦150 ce, 160, 170. Ya ka kalli wannan matsalar wuta da take ci take cinyewa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. A wato ita mas'uliyar wutar lantarki idan ka kalle ta a rayuwar ɗan adam, to aba ce da ta zamanto part and parcel ɗin rayuwa, wanda rayuwar ɗan adam ba za ta taɓa inganta ba ba tare da ita ba. Duk wani abu da ka sani na arziki da kuma ike ba wa ɗan adam walwala, to sai da wutar lantarki, wanda idan ka janye wutar lantarki wadatarta da samuwarta a cikin al'umma, to ka ƙara turmutsa talakawa a cikin kunci da wayyo Allah, kuma an ɗauki hanyar karya ƙashin bayan tattalin arziki na al'umma da tsaron ma da ake ciki. Kuma idan ka tsaya kayi la'akari a Najeriya, masa'uliyar wutar lantarki yana daga cikin abubuwan da suka fi ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Yanzu ba da daɗewa ba, a wannan wata na Januwari da iwuci, a tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, bacin sun tashi daga wani mitin na National Economic Council na Najeriya, a bacin sun tashi daga mitin ɗin su wannan kwamiti da za su kula da yadda za a haɓaka tattalin arzikin Najeriya, yake cewa wannan tsayin shekara 3 wannan gwamnatin tarayya ta ninka kuɗi har tiriliyan 1 da biliyan 700 a abin da ya shafi harkar wutar lantarki a Najeriya, wanda kuma yake cewa shi a ganinsa wannan abin abu ne kamar abin kaico. Al misali, mutum ya je ya sai da akuyarsa ta dawo tana cimar danga. Gwamnatin tarayya ta je ta sai da a kamfaninnikan wutar lantarkin nan, an ba ta cikin change, ka fuskanta ko? To kuma a ce har yanzu gwamnati ita take bi take ninka kuɗi a cikin wannan tafiyar, wanda zaka gani ba wai gwamnatoci da waɗanda suke cikin gwamnati ba, 'yan Najeriya daga ɓangarori daban-daban sun yi kiraye-kirayen cewa waɗannan waɗanda aka siyan musu da abubuwan wutar lantarkin nan, tunda su kullum ba ƙoƙarin su haɓaka ta za su yi ba, kuma gwamnati kullum ninka dukiyar da take a ciki, me zai sa gwamnati ta mayar musu da kuɗin su, a dawo da su su ƙara kasancewa mallakar talaka? Wato idan muka tsaya muka yi la'akari, banda matsalar da generally take kawowa rashin wutar lantarki na karyewar tattalin arziki, to yanzu idan ka kalli rayuwar al'umma zaka ganta a cikin tausayi. In dai ka shiga cikin gari, ka gane inda aka dinga masifar zafi ɗin nan da azumi, ka duba ka ga inda ake ribibi ribibi ake yi kamar gwal ake rabawa da azumi, wai in an game sai da kankarar ruwa, sai ka ga mutum ɗaya, mutum 100, 200 suna bin sa da gudu.
Tafiya wuta sai da ta kai ₦450 ƙwaya ɗaya.
Kwaya ɗaya.
Eh, akwai wanda ya tura ₦350 a cikin masa ƙwaya ɗaya tafiya wuta, aka ce sai ya ci ko 100.
To kaga magana fi sabilillah, ni honorable haƙura ne da wai sai na sha abu mai sanyi. Ka fuskanta ko? Tunda an riga an jefa al'umma a cikin halin da an shigar da su cikin halin la haula wala quwata. To yanzu zancen da ake yi, wallahi tallahi akwai migidanci da muka yi magana da shi of recent, yake ce mun wallahi sau biyu yana fita daga gidansa bai yi wanka ba.
Saboda babu ɗigon ruwan da zai isa a yi wanka a gidan. To kaga wannan wani irin hali muka shiga. Sannan kuma magana da ake yi na insecurity, insecurity, ka fuskanta ko? A idan kana magana na insecurity, bandits da suke tare mutane a hanyoyi, to mu ma fa muna da irin namu banditry din a cikin gari. To kaga honorable, wannan matsalar wutar lantarki to kamar za ta ƙara wa irin masu ƙwace a saƙo da lunguna ƙwarin gwiwa, saboda dai shi duk mugu baya son haske, duhu yake so. To kuma yanzu ga duhun ya zama falala, ko ina shi ne sai inda ake abu nan. Sannan kuma honorable, kaga akwai wani abu guda ɗaya da ni nake kira ga mahukunta su yi la'akari da shi. Mu jihar Kano Allah ya taimake mu, ba daji a kusa da mu. Wannan shi yasa irin masu wannan kidnapping din da bandits ba sa zuwa su kawo hare-hare cikin gari da kuma raguwar ƙauyuka na al'umma. To amma fa wani mummunan abu, abun tsoro ya fara bullo kansa, wanda kuma mahukunta ya kamata su mai da hankali akan wannan. Ba da daɗewa ba aka ce an samu gungun wasu 'yan ta'adda, at least sun kai mutum 50 ko fiye da haka, da miyagun makamai sun farwa asibiti, sun je suna bin gado by gado, ɗaki by ɗaki, ana ƙwatar wayoyi, ana ƙwatar kuɗi na majinyata. Ka fuskanta ko? Wanda ita matsala idan an same ta ba ƙaryata faruwar ta ake ba, ƙoƙari ya kamata yi a ce an samo ina ne maganinta. To kaga waɗannan mutanen da suka zo suka yi wannan ta'addanci, har yau fa ba a san suwaye ba, ba a san daga ina suka zo ba, ba a san ina suka je ba. Wanda kuma in ba a yi maganin wannan abun ba, akwai yiwuwar su ma fa a hankali a hankali abu yake girma zama matsalar da za ta fi ƙarfin al'umma. Ya kamata a ce mahukunta
Garba su ba karamar magana ta zama babba.
Yawwa, ya kamata mahukunta su mai da hankali irin waɗannan matsalolin, a ce ko suwaye a bayan wannan abun, a gano suwaye. In ba haka ba, masu ɗaukar nauyin ta'addancin nan fa daga baya za su zo kuma su ma waɗannan a ce ana daga da su a cikin gari. To ka ga masa'uliyar wannan wutar lantarki da nake gaya ma, ba wanda ta cutar a Najeriya kamar mutumin Kano.
Me yasa, barista?
Yawwa, abin da yasa na gaya ma ba wanda ta cutar a Najeriya kamar musulmin Kano. Da jihar Kano zaka ga a ɓangaren industrialization, masana'antu, kafaɗa da kafaɗa muke tafiya da Legas. Da mu da masu sauraro shaida ne cewa abu ɗaya ne ike fitar da duk ƙasashe daga cikin talauci ya mai da su mataki ɗaya da manyan ƙasashe, shine masana'antu. Ko a labarai ji za ka yi irin waɗannan ƙasashen da suka ji gaba, America, England, France, China da shauransu, ƙasashe masu arzikin masana'antu ake ciya da su. Ka duba yanzu a Najeriya da muke kan kan da Legas, amma Legas ta yi mana nisan da yanzu mun zama a kurar baya. Ba Legas ba, Delta ta zo ta wuce jihar Kano, Akwa Ibom ta wuce Kano, Port Harcourt, Rivers kenan, ta wuce Kano, kai ba ma Ibadan ta wuce Kano.
Gundu sun wuce mu.
Banda kuma ma abin nan waɗannan ƙasashen da suke da abubuwan masana'antu, Kaduna ta zo ta sha gaban Kano a abin da shafi generating ɗin revenue.
To amma ake cewa Kano cibiyar kasuwanci har yanzu?
kuɗi da To ni abin da na fahimta, ka fuskanta, har yau wannan title ɗin alhamdulillah.
Ko dan yawan jama'a ne.
Eh, ai a'a, alhamdulillah zaka ce Allah ya albarkaci Kano da kasuwanni. Ka gane ko? Wannan ma shi ma wani arziki ne. Duk abin da ka kera a ko ina sai ka kawo shi Kano, mafi yawa ake samun kasuwarsa. Amma in kana da kyau ka kara da wanka. Al misali, wannan cibiyar kasuwancin, ai Lagos ma cibiyar kasuwanci ne.
Ba zai zama a turance mu ce mu kullum mun zama mu consumers ne. Ko ba gane ba?
Masu siya.
Ba sai ba producers ba. The more kana consuming, the more kake siya cewa, the more kake talauci. To yanzu misali, ai mun zama angulin kasuwa. Ko ba gane ba? Mun zama yan kamasho, ko ba gane ba, na su producers din. Mun zama yan kamasho na mutanen Lagos.
Na taba ji an ce wai kuɗin da yake zazzagawa hatta na banki sai ya je Lagos yake dawo mana.
Shi ne nake faɗa maka. To duk yadda ka ji barista yayin shimfiɗa, ba babban musiba da bala'i irin rashin wutan nan. Yanzu kake ji yana cewa magidanci yau ya kwana biyu bai wanka ba, duk fitar da yake yau kurar wuta naira 1000, kurar ruwa. To abin da zaka sani, ba ma harkar ruwan sha ba, harkar lafiya ma nema take da kari. Saboda me? Tun da suka ga babu wuta, ko ba gane ba, su kuma masu dillalan mai masu kawo diesel su kuma sun wasa wukarsu, kullun ƙara kuɗin diesel ɗin da suke. Saboda haka in gwamnati ta yi kasafin kuɗi, misali da za ta sai diesel a naira 300, yau diesel ya tafi 750. Diesel ɗin da ake kawo maka low quality, Mara inganci.
Mara inganci.
Saboda haka an kawo maka abu low quality, ka siye shi ta tsada, ka zuba injin ya rusa maka inji. Saboda haka ina wai za mu sa kanmu a Najeriya? To abin da yake nuna maka shine mere absence of government.
Barista ya wata magana.
To kowa ina faɗa maka abin da ya ga dama yake. In ka ɗauko, na faɗa maka yanzu a ce an samu system collapse a cikin shekarar nan ya fi so shida.
Lalacewar wutar lantarki.
National abin, amma ba wanda aka ce yau zo ci kanka. Yau masu diesel ko kuma marketers na NNPC ƙara kuɗin mai suke babu dare babu rana. Masu kawo man jirgin sama ƙara kuɗi suke babu dare babu rana.
Ina wayanda aka ce sun yi algus na aka shigo da man fetur kwanaki?
Saboda haka gidajen ruwan nan diesel ake saya, babu wutan nan da za a pumping. Saboda haka ita ma gama in bata releasing waɗannan kuɗin ba, kullum ƙara ake. Yanzu motar diesel ta kai naira miliyan 30.
Mota ɗaya.
Mota ɗaya.
Da nawa ce?
Da miliyan 4 ce.
Hudu, yanzu ta kuma miliyan 30.
Miliyan lokacin da ba 4 miliyan ce, yanzu ta koma miliyan 30. To ka faɗa min yanzu ka ɗauki gidan ruwan Challawa, ka ɗauki na hanyar Zaria ɗin da aka yi sabo, ka ɗauki gidajen ruwan Kano, diesel nawa kake buƙata? Kaga sai
Shi ma sai gwamnati ta sai diesel ɗin.
To yanzu sai kai tunani maybe kullum a sai mota uku. Mota uku nan miliyan 90 kenan. Ka buga an baka wasa ba, miliyan 90 so 30 nawa kenan? Kaga kuɗi kake in hundreds of millions, in hundreds of millions kake zance.
Sai ga an doshi biliyan 1 kafin wata ya ƙare.
Kafin wata ya ƙare.
A ruwan da za su
In ka duba Malam Aminu Kano da sauran asibitoci duk sun ƙara kuɗaɗen su. Saboda me? Saboda
Kaso 100.
Kusan by 100%.
Kusan kaso 100.
Eh, kaso 100.
Kuɗin gado da za a kwantar da mara lafiya.
Komai, kowane caji. Ka gane ko? Saboda haka zaka ga talaka a ƙasar nan abin tausayi ne. Almisali, in larura ce da kai, ganin likita da kana biyan kaza sai ka ninka shi. Ka gane? In gado ne sai ka ninka shi, in duk wani abubuwa services sai ka ninka. To saboda haka kaga wutar lantarkin nan, wallahi tallahi akwai dan uwana da za a yi masa operation a asibitin Malam Aminu Kano, amma wallahi sai wani asibitin aka ɗauke shi aka mai da shi.
Me yasa?
Saboda rashin stability ɗin wuta.
Ba wuta.
Ka gane ko?
A wannan yanayin da ake.
A wannan yanayin da ake ciki. Saboda haka kaga waɗannan abubuwan, rayuwar talaka ta shiga la haula wala quwata. Kuma ita wannan wutar lantarki da kake gani, in za a yi maganin matsalar ta tofa na gaskiya, za a zo a yi tsakani da Allah. Shugabanni ya kamata a ce ba yaudara tsakanin shugaba da talakawan da yake jagoranta. Ka fuskanta ko? Ba irin zancen da ba a yi wa talakan Najeriya akan wutar lantarki ba. Wannan project din Mambila da ake magana, honorable,
Ba, yanzu ake. Shugabanci shi yake haɓaka tattalin arzikin ƙasa, yake jin tausayin ɗan ƙasa. Yanzu barista, maganar Mambila da kake yanzu, ai na faɗa maka ta zama story, kaga ta zama mirage. Yanzu ka je Egypt, a shekara 3 Al-Sisi ɗin nan, yanzu magana wuta da ake ba magana mega, su magana giga suke.
Giga.
Giga, ba magana mega suke ba, magana 10,000 megawatts. In ka yawan kai generating 10,000 ka koma giga. Su magana giga suke, magana cewa suke makota ma su zo ku saya.
Ko tankwacin da za a
Su Jordan, su Isra'ila ma, duk inda suke son wuta, su Sudan, ku zo mu sai muku da wutan nan. Kuma a shekara 3 kuma gane ba su yi musu matatan mai wanda za ta tace maka ganga 350,000. Abin da ya sa na dawo matatan mai, yanzu in ka ɗauki gidan wuta na Kudandal, wanda shi ma Jonathan ne ya ba da shi a Kaduna, abin da zai baka generation na megawatts guda 230. Jonathan ya bar shi a 85% completion.
Wato an yi kaso 85.
85, saura kashi yawa, saura kashi 15. Har yanzu a shekara 7, billions and billions of dollars da suka tara mana, yanzu ana bin bashi sama da biliyan 100, amma har yau ba a gama wannan gidan wuta ba, 15% kawai ya rage. Sannan ka ɗauko wanda ake cewa renewable energy, da iska kawai take amfani, ta kasa na garin su.
Iska kawai.
16 megawatts, har yau ba a iya gama ta ba.
Megawatt 16 za ta
16 kawai za ta bayar. Ka ga misali in an gama ta, ta isa garin Katsina.
Shi an sallame shi.
An sallame shi. Amma har yau na faɗa maka shekara 7 an kasa gama ta. Kuma misali ita wannan ta Kudandan nan an yi ta amfani da abu guda biyu daga refinery ɗin Kaduna, ko ta amfani da abin da muke cewa sinadari na LPFO. Ka gane? Ko kuma ta amfani da gas, wannan gas ɗin da kake wanda muke dafa abinci. Babu refineries ɗin nan, ba wadda take aiki. Na farko ba a gama ta ba ma, balle kuma a sourcing ɗin abin da ma za a fire ɗinta a tashe ta. To ka ga yanzu misali a ce yau an gama ta ma, a ɗauko gas ɗin ma a motoci, a ɗauko gas na LPF a kawo yadda ake waɗansu gidajen wuta, ai an samu ci gaba. Amma na faɗa maka ba abin da ya shafi gwamnatin, ko ba gane ba, ta ɗora ƙasar kawai a jirgin ciwo bashi. Ciwo bashi na faɗa maka na sama da dala biyan 100, wanda yanzu musifar da muke ciki ba uwa kuɗin muke biya ba. Service muke yanzu duk dala ɗaya yanzu da muka samu kwabo 85 ko kuma muka ce 85 cents, ko ba gane ba, yana tafiya, ko ba gane ba, a biyan kuɗin ruwan bashi ne.
Wato yadda mutum zai gane, idan Najeriya ta samu naira 100,000, ₦85,000.
Exactly. Yana tafiya a Ake biya.
Kuɗin ruwan bashi ake 15,000 ne, 15,000 ne ake yin ayyuka da su.
Ina talaka ya gani? Wani sauki talaka ya samu? Kullum ina faɗa maka, azabar da take karuwa kullum da karuwa take. A yau na faɗa maka babban musifa wanda zai tankari a samu abin da ake cewa food insecurity. Yau taki ya tafi 27,000.
Taki ɗaya.
Taki buhu ɗaya.
30,000 ba 3,000.
Ba 3,000, Muzammil. Yanzu ka dawo, na faɗa maka magana da muke dai ta wutar lantarki. Wai yau ka je ka sa agreement misali a wannan Yarjejeniya ta yarjejeniyar cinikayya mara shinge.
Yarjejeniya.
To ta yaya za ka yi gasa da waɗannan ƙasashe? Ghana nan ba a ɗauke wuta, Nijar ɗin nan ba a ɗauke wuta, Benin ɗin nan ba a ɗauke wuta, Kamar ba a ɗauke wuta, da sauran ƙasashen Afirka. To ta yaya misali za ka zo kai gasa da waɗannan? Sannan kuma kullum wai baka da stability. Ba ma can yanzu da shekara biyar biyar aka ce za a dinga ƙarin kuɗin wutar. Ba zancen shekara biyar biyar yanzu, magana ake duk wata sai a ƙara maka. Ba zancen shekara biyar biyar a agreement ɗin da aka yi. Kuma na faɗa maka
Da aka kai da su an yi yarjejeniya ba.
Sai bayan 5 years. Shine multi-year tariff order. Su regulatory bodies din, ka gane, da su waɗannan agencies din da waɗannan kamfanonin, na faɗa maka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kamar yadda kaga an yi wannan scandal din na kwanan nan na magana mai, nace ba abin da za a yi, ko ba gane ba?
Na wancan gurbataccen mai da aka shigo da shi.
Na gurɓataccen Bai wa za a hukunta?
Har yanzu ba a hukunta
Ya kamata yanzu a ce an yi declare state of emergency baki ɗaya a ƙasar akan wutar lantarki ma, akan rashin tsaro. Ya kamata yanzu a ce an yi declare state of emergency.
Dokar ta ɓaci.
Doka ta ɓaci. A what is the reason? Muna da electrical engineers bila adadin, muna da yara masu basira, muna da mutane wanda ma ba su je makarantar ba amma sun daɗe a NEPA ɗin nan, suna da experience. Menene wai yake faruwa? Tun da kan generation ɗin nan, baban gidan shekara 8 yana mulki, sai da ya gidan wuta guda uku.
A shekara 8.
A shekara 8 ya maka abin
Kuma wala Allah ma babu kuɗi da ake da shi kamar na yanzu.
Station ɗin da ya maka yana generation 1300 megawatts. Duk Afirka babu mai girman sa.
Tana aiki yanzu?
Tana aiki a Lagos. Abin yi maka Jaba, yi maka Shiroro, gidajen wutar nan duka Baban Gida.
Duk Baban Gida ne.
Yes, a shekara 8. Amma ina faɗa maka, kun zo kun tara mana bashi na sama da dala biliyan 100, ko ba gane ba? A wannan gwamnatin kun ciwo bashi ya kai na dala biliyan 80, amma ina faɗa maka ba ku ƙara megawatts 10 ba.
An ce ya doshi wajen mega 10,000 yanzu.
In har yanzu na faɗa maka ba su taɓa generating more than 5000 megawatts ba. In ma ka yi generating din, baka kuma taɓa distributing more than 3000 megawatts.
Ai sun ce mutane ba sa biya ne, da ana biya za a iya ɗauko ta.
To ya za ka biya? Ina faɗa maka fa, duk duniya ita ce ƙasa tilo wadda kuɗin wuta ya fi kuɗin gida tsada. Ina faɗa maka, duk ƙanƙantar shago ko gida ana kawo maka bil ɗin ₦15,000. A shekara kana zancen 180,000 kenan. Kai kuma kana kwanta a shago ko kayan shago ₦30,000 kake biya na 30,000, amma kana biyan kuɗin wuta kuma kayanka. Shine abin takaici. Dukiyar ƙasa ce. Kamar yadda aka kashe bankunan gwamnati ne, ko ba gane ba, da bankunan jihohi, aka miƙa mu waɗannan bankunan da Central Bank. Kuma abu uku ya zo ya suka yi alkawari wannan gwamnatin, gashi ta kasa in totality. Ba yadda za ka yi ka farfaɗo da tattalin arzikinka. Na farko baka da wutar nan, na farko kana rusa darajar naira ka. Ya za ka farfaɗo da tattalin arzikin nan? Duk lokacin da suka darajar naira sai su dawo da yanayin ai kaza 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 kaza. Bayan ina faɗa maka ba wani distribution company, duk wanda aka sayar da kamfanin ba wanda ya sai transformer guda 100, Muzammil, ya raba al'umma guda 100. Ka ce yau ga wata distribution company da yau da sai da ita zuwa yau sun sai transformer 100.
Kuma yana cikin yarjejeniya sai sun yi.
Yana da ciki, duk yana ciki. Meters ma kasa suke. Gwamnatin tarayya ita ta bada kuɗi ake raba mitocin nan, amma su sun kasa. Ke Bola Tinubu, amma shi kansa lokacin da ya yi wani anniversary ɗinsa na birthday colonial, cewa gwamnatin tarayya ki karɓa wannan kayan naki, ki karɓa kayan ki. Haka Aliko Dangote ma ya faɗa.
Abubuwan da aka ce
Waɗannan ba za su iya ba, ku karɓi kayan nan naku, su dawo ƙarƙashin gwamnati, a zo a sake sabon lali, Muzammil. Kuma yanzu an ci gaba ma, wutan nan ana samun ta da sola. Yanzu in ka je Morocco, wani percentage da Egypt din duk da sola ne, amma yau mu mun kasa. Ka gane, sai dai a ce yau an tafi wurin Siemens, an je kaza.
Ina wannan yarjejeniya ta Siemens, kamfanin Germany?
To ina ma waye santa tun da Abba, Allah ji kansa, Abba Kyari, Abba Kyari ko?
Dama shi ya je magana.
To ka ƙara jin magana? Ai babu magana, babu gwamnati wanda ta zo, ko ba gane ba, tun da ake a tarihin Najeriya, te kwan gaba te kwan baya, te gabas te yamma, te kudu te arewa, te sama te ƙasa, irin wannan gwamnatin. Gwamnati ce da ta zo kuli kuli ta zama ba wani abu ta ɗauka guda ɗaya wanda ta ɗora turba wanda zai haɓaka tattalin arzikin guda ɗaya, babu shi, Muzammil. Amma ta ɗora turba guda ɗaya, shine jirgin ciwo bashi, ko ba gane ba?
Barista, irin wannan yanayin, ina jin masana masu kishin ƙasa suna cewa babban abin da ya fi tayar musu da hankali shine yayin da ake ta kuka da irin wannan yanayin, zaka ji al'ummar ƙasa wasu suna cewa su sun daina zaɓe, su ba su yi ƙuri'a ba, su gaskiya sun daina. Wannan mafita ce?
A ba mafita ba ce ba.
Na'am.
A wato shi talaka ba abin da zai taimake shi kamar ya ga ya dage ya zaɓi shugaba na gari.
Kuma wannan abin da ya faru, talakawa suke ganin ane musu ba daidai ba, ni a fahimta ta wannan 'yan manuniya ce cewa talaka idage tooth and nail, kai da fata, cewa sai ya zaɓi shugaba na gari. A kullum na sha faɗa cewa a talaka, the ball is in his court, ma'ana dukkan dama tana hannun An ba shi wuka, an ba shi nama.
Wato an baka wuka, an baka nama.
Saboda haka shi ya kamata yi tunani tsakaninsa da Allah a waɗanda suke takarar mukami kaza, mukami kaza, mukami kaza, waye na gari, waye jajirtacce, waye zai tsaya yi wa talaka abu na gari, i kaɗa ma ƙuri'a. Ka fuskanta ko? Kuma fatan da mai girma shugaban ƙasa i bayar cewa in lokacin siyasa ya zo a kasa, a raka, a tsare, A jira.
a raka, a tsare, a jira.
To talaka yi applying ɗin wannan, ya ci gaba da jarraba shi har Allah isa a samu shugabanni na gari.
ya jarraba wannan,
Kuma ni a fahimta ta, ka fuskanta ko, in talaka a ci gaba da bara, a ci gaba da bara, albasa faraci, dole za a samu mutanen kirki da za su zo su mulki Najeriya. Ba za a yi ta maimaituwa akan wannan ba. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana alkawari cewa sai ji Allahu ba da usrin yusra, Allah zai kawo sauƙi bacin tsanani. To ni a fahimta ta, sauƙin nan da muke ta kira, muke ta kira, muke ta kira, to wallahi Allah ya kusan kawo shi.
Shi sauƙin ta ina?
Sosai kuwa. Ni bari in baka wani simple analogy.
Eh, me
Ni gani nake a wani kamar kiyasi.
To.
Ni gani nake yi wallahi wahalar 'yan Najeriya ta zo ƙarshe.
To.
Ka fuskanta ko? Ni gani nake 2023 ɗin nan, shekara mai kama, in Allah yadda za ta zo da talakawa da buɗi.
To da me kaka dogara?
Dogaro na, idan kai la'akari, 'yan Najeriya yau shekararsu 39 a cikin kunci da talauci da mummunan yanayi.
39.
Lokacin da 'yan Najeriya suka shiga cikin kunci ya fara ne daga 1983. 1983 ita ce shekarar da su Shagari aka kifar da su. To kuma ɗan Najeriya, ni a fahimta ta, wannan era ɗin tana daga cikin lokacin da ɗan Najeriya ifi samun sauƙi da walwala. In baka manta ba, ga su honorable nan, a lokacin aikin haji baya fin ₦700. Babur sabo na hawa lokacin Shagari baya fin 400.
Ya 400?
Sabuwar mota.
Ya 400?
Ka zuga da yawa.
Ai ina faɗa maka, ni mahaifina sana'a sai da babura da motoci.
To.
Ai naira 80 ne.
To naira 80.
Babur. Eh, ya hake zancen da
Mota Fijo naira Kaga mota Fijo, mota Fijo sabuwa tiya leda da za ka yage mata leda a lokacin ba tafi ₦400 ba.
Yanzu biredin kirki ba na 80. Wannan duk kafin a hamɓarar da waccan gwamnati.
Kafin a hamɓarar da ita, ka fuskanta ko? Ɗan jami'a yana gama digiri za a bashi mota Lada.
Ladan boko ba.
Sunanta Lada, ladan ɗan boko. Ka fuskanta? Amma sojoji suna zuwa da suka kifar da gwamnatin a 1983, talaka i koma ba zai iya cin masara da dawa ba, sai dai ici tuwon fulawa. A lokacin masara da dawa ta fi fulawa daraja, sai ɗan waken fulawa gudun kurna. To tun daga wannan 1983 talaka wahalarsa take gaba, take gaba, take gaba, har yanzu muka zo 2022, shekara 39.
39 da
To in Allah ya kai mu 2023 mun cika shekara 40 A wannan halin.
a cikin wannan halin.
To a knowledge da nake ce ma, kiyasin da nake ce ma zan yi shine, idan ka kalla a cikin Alkur'ani, Allah ya ba mu labari lokacin kasan Banu Isra'ila, akwai gari da Allah ya ce musu udkhulu ardal muqaddasata allati kataballahu lakum, ku shiga ƙasa mai tsarki da Allah ya rubuta muku, ita suke kira promised land. In suka shiga wannan garin, da talauci da tsiya da kaka na kayi da dukkan wata fargaba a rayuwa ta ƙare musu. Amma da aka zo za su shiga, sai suka ce da Annabi Musa, a cikin garin nan fa akwai wasu jabbaran mutane masu ƙarfi marasa mutunci da aka ce su shiga su yaƙe su. Suka ce fa mu ba za mu shiga mu yaƙi mutanen nan ba mutukar suna ciki, amma da sun fita za mu shiga. Amma tun da haka ne ka ce sai mun shiga, fa zahab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Da kai da ubangijinka ku shiga ku yi yaƙi a garin, mu muna nan a zaune. Ka fuskanta ko? Sai Allah ya ce ya haramta musu shiga wannan garin 40 sanatan yatihuna fil ardi, tsayin shekara 40 za su yi ta bagauniya a ban ƙasa kafin su shiga.
Ba za su iya shiga ba.
Eh, amma shekara 40 tana wucewa, punishment ɗinsu ya ƙare, za su shiga. Ka fuskanta ko? Kullum ta Allah Maɗaukakin sarki kullum ta abun nan, ka gane ko, idan ka tsaya ka kalla mu yanzu, idan wannan abin ya zo shekara 40, to kai in kai kiyasi cewa waɗannan fa su laifi suka yi, Allah ya a shekara 40 shine punishment ɗinsu. To kuma 'yan Najeriya, talakawan Najeriya, ba wani gagarumin laifi da zaka nuna ka ce wai talakawa ne suka yi. Ka fuskanta ko? Idan ka tsaya kare la'akari, talakawan Najeriya, ni a fahimta ta, suna daga cikin talakawa da suke a faɗin duniya ma da suka fi biyayya ga dokokin Ubangiji, ka gane ko, suke biyayya ga shugabanni, suke abin nan. Ai shi laifi da lalacewa, ka san wani sa'in mu akwai wani abu da ake cewa, akwai yanzu wani littafi da nake da shi, sunansa Blaming the Victim. Shine a zargi wanda aka zalunta. Mutane suna da irin wannan, dan kada ka yi tawaye ko wani abu, kai aka cuta, amma sai a ɗauko laifi a yaɓa ma. Kamar yanzu wani a haura mai gida, a yi masa sata, a yi mabarna, sai a ce a Alhaji wani, laifin ka ne, mai isa ba kai katanga mai tsayi ba. Ko kuma a yi wa wata yarinya laifin, sai a ce a laifin uwar yarinya ce da ta ƙyale ta tafi makaranta ba dan rakiya ba. Kaga ba za a zargi mai laifi ba sai wanda aka zalunta. To wannan fatan ne sai a sa wasu malamai da shauransu su dinga fitowa suna cewa wai laifin talaka ne. Amma idan muka tsaya muka duba cewa ai shi laifi shugabanni ne suke lalacewa, ka fuskanta ko, talaka ilalace, amma ba talaka ne ike lalacewa shugabanni ya lalace ba. Kuma of recent, ka gane ko, General Obasanjo a jarida ta jiya, ka gane, This Day, sun yi hira da Obasanjo ta 20 ga watan Mai 2022, ka fuskanta ko?
A jarida?
This Day yake cewa fa matsalar tsaro ba matsalar talakan Najeriya ba ce, ba ruwan shugabanni ne ba su damu da harkar ba. Inda shugabanni sun damu da matsalar tsaro, da tattalin tsaro ya zo ƙarshe. Ka fuskanta ko? Su shugabannin su ne kamar ba su damu ba, ba sa son tsaron ya gyaru. To saboda haka kaga shar ake yi wa talaka wai a dinga wai sabo'i. Ka fuskanta ko, abinda Allah yake cewa
Dama ana yawan cewa saba wa Allah ne yake jawo wannan.
Talaka ne isaba wa Allah? Ai abinda gashi nan nassi, abinda Allah yake cewa, duk sa'ilin da muke nufin mu halakar da wata al'umma, sai mu ƙyale shugabanninta su ta fasikanci a ciki, fa hakka alai alqawlu fa dammarna ta damira. Shugabanni ne suke yi, ba talakawa ba. Shi annasu ala dini mulukihim, nassi ne, al'umma sukan tafi akan ra'ayi, tsari, addini da shugabanninsu suke kai. Duk sanda wata ƙasa aka je, kamar yanzu al misali Annabi Musa, da a ce kiran da ije iwa Fir'auna, Fir'auna ya karɓi kiran, da Fir'auna da fadawansa da duk talakawa, kowa zai bi wannan hanyar ibi kan siratul mustaqim. Saboda haka shugaba ne yake lalacewa, ka gane, ifandare, i zama maji tsoron Allah, ƙasa ta taɓarɓare. Saboda haka malamai da suke cewa wai talakawa ne suke lalacewa, gaskiya ba sa yi wa talakawa adalci. Yau idan masallatan Juma'a kaje, suwaye suka fi yawa? Itikafi, suwaye suka fi yawa? Duk wani aikin Allah, hatta haji da umara ɗin nan da kake gani, ka gane ko, in ko haji da umara da kake gani, zaka ga masu tara taro da ɗari a hankali a hankali sun fi waɗanda gashi nan tsiba a account zuwa. Saboda haka amma ta ina talaka ma laifi? Ai talakan Najeriya ma sai dai ai mar kyakkyawan fatar biyayya da ike yi ga Allah, biyayya da ike yi ga shugabanni, biyayya da ike yi ga iyaye, da kuma aikin lada. Ka fuskanta ko? To saboda haka su shugabanni su za su hau saiti, su hau kan siraɗil mustaqim. Shi kuma talaka kuskuren da zai yi, ka gane ko, ikyale mutanen da ba mutanen kirki ba, mutanen da suke ba sahihai ba, mutanen da suke ba su da tsoron Allah, ba su da kunyar satar dukiyar al'umma, a ce sun ƙara mulkarsa. Talaka shi yake da wuka da nama, talaka shi ya san
Wato wannan ba zan yi zaɓen nan ba.
Ba daidai bane.
Shine babban kuskure da talaka zai
Shine babban kuskure da talaka zai yi. Al misali, talakawan Najeriya, ka gane, sun zo sun nuna wa Jonathan cewa su 'yan halak ne, abinda suke so shi zai tabbata. Kuma wani abin takaici, Jonathan ɗin nan da aka zo aka yi wa duniya shela cewa shi ya kawo insecurity, shi ya kawo kunci, talauci da tsiya da wayo Allah talaka, kuma yanzu a ce shi an zo an shafe mar abin nan. Kaga to minin cewa.
Yanzu ya zo ya fi waɗanda suke riƙe da ragamar, tun da shi ake so a dawo a bawa. Saboda haka kaga inda talaka ya taɓa yin yunkuri a lokacin Jonathan, ka gane ko, wanda kuma da yawa talakawa yanzu za su yi murna a ce in rayuwa za ta sa reverse, ta dawo ta yi sauƙi irin inda lokacin Jonathan ɗin nan yake, ka gane, a sauƙin rayuwa. Na gaya ma, zan ƙara maimaitawa, wallahi a lokacin Jonathan ina zuwa kasuwa da naira 20,000, ka gane, in sai buhun shinkafa, in sai Ta waje, buhu ƙato, babban buhu, ka gane ko, 50 kg, in sai mai 25 liters naira 6,000, shinkafa.
Wace ta waje shinkafa? Wannan dai mai da ya koma 30,000.
Of recent, ba da daɗewa ba, siya da neman na ƙarshe da azumi, ni na sai 29,500, ka gane ko? To zan siye shi a Eh, to ina ga mun je wurare daban-daban da kai.
Ni kuma na siya 30,000.
Ka gane ko, ni sun gannaje da kaina. To ka fuskanta ko?
Ka ci kuɗin mota 1,000.
To haka ne, ai hanya ce ta biyo da ni daga kotu na ratse. To ka fuskanta ko, shinkafa 7,000, wannan 6,000, ka ga ka haɗa 13,000, zaka sai taliya, zaka sai makaroni 1,500 500, ka fuskanta ko, zaka sai samo bita 2,000, kaga ka ƙara 5,000, kana da canjin naira 2,000, 2,000 kuma zaka sai kwalin magi, kwali, ka fuskanta ko, a ce amma yanzu Ka fuskanta, shinkafar, ka gane ko, 20,000 ɗin nan ba za ta siye ta ba, ta tafi ashirin da, kaga ba kusa uku ta ninka ba.
Yanzu ƙwaya huɗu za ta sai ma ko uku.
In to uku ta ninka, ka fuskanta ko, 21,000, ka fuskanta ko, mai kuwa shi 6,000, ka gane, yanzu ya tafi 30,000, kaga ya ninka so nawa kenan? Almost wajen so biyar, ka fuskanta ko?
Sau biyar.
So huɗu.
Sau huɗu.
To saboda haka kaga talaka ma ko su su rungumo Jonathan ɗin su ce za su dawo da shi ba, talaka in ya ce yana son Jonathan, zaka ga akwai justification, saboda sauƙin rayuwar talaka fa da kuɗin sa idin ga ba da tallafi ga wannan gwamnati mai ci, ka gane ko, domin a sama masa security, domin a sama masa sauƙin rayuwa, domin komai da komai i wadata, yana ganin ya zaɓo masu gaskiya, masu amana. Amma maimakon a ce rayuwar talaka ta inganta, ta yi masa sauƙi, komai ta'azzara ya ƙara yi. Ba haka Allah ya ce a gudanar da shugabanci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarnin da iba ya cewa yassuru wala ta'assuru. In Allah iba ku lamar ragamar tafi da lamarin bayan Allah, ku yi musu sauƙi, kada ku tsananta musu. A wani wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama'i. Ku ji kan na ƙasa da ku, Allah wanda yake sama da ku sai ya ji kan ku. Ka fuskanta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya bashi ragamar gudanar da lamarin al'umma ta ya tsananta musu, Allah ya tsananta masa. Saboda haka shugabanninmu su ji tsoron Allah. Wannan amanar da Allah i baya ta talakawa, amanar da Allah i baku a hannunku dan talaka, ba fa a banza ba Allah yake selecting din mutane ɗauko ya duk wanda Allah ya ɗauko wani abu ya bashi na gudanar da lamarin al'umma, Allah ya bashi ne domin ya ji kan talakawan bayan Allahnsa, kuma Allah ya bashi ne dan ya saiwa kansa da kansa aljanna da wannan shugabancin da ya ya kamata a sauƙaƙa mana.
To Nawa wa honorable, wata tambaya ne. Kaji jawaban da barista ya kwararo.
Na ji duka.
To amma ita gwamnatin nan da ake ta cewa laifinta ne, laifinta ne. An ce fa ta zo ne a lokacin tsini, lokacin da ita gwamnatin bayan take samun wannan sauƙin. Babu ƙalubale na matsalar tattalin arziki na duniya. Me yasa ku masu nazari ba za ku riƙa ita wannan gwamnatin uzuri ba cewa akwai matsalar tattalin arziki na duniya da ya taɓa ta?
To bari ka, tun da ake a tarihin Najeriya ba a taɓa gwamnati wanda kullum take blaming ba. Ai da Zargi kullum, IPDP ce ta karya tattalin arziki, IPDP ce ta sace kuɗi, IPDP ce ta yi tsaya, IPDP ce ta yi kaza.
Zargi?
Kai da ka zo kana neman gwamnati shekara 12, da wani tsari ka zo? Ai ka san kullum kake cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ai kaga za ka zo da ɗamarar, ko ba gane ba, gyara ƙasa ne. Sannan za ka zo da ɗamarar ɗebo sahihan mutane wanda za su taya ka gyaran ƙasar nan. Amma ina faɗa maka, shi ita wannan gwamnati ba mashawarta. Abin da suka zo suka tara a foreign reserve, ka faɗa da Hausa, foreign reserve.
Shi kuɗin asusun waje da ake ajiyewa.
Dala biliyan 28, ka ce babu kuɗi? Abin da ya zo tarar a ECA account, excess crude account, 3.7 billion US dollars, haka ya zo tarar an mushi. Kar ka manta, Allah ya ji kan rai Janar Sani Abacha, lokacin da ya karɓi mulki, a foreign reserve ɗinmu dala miliyan 28 ne.
Dala miliyan 28 ɗaura ɗamara aiki yayi. Kuma ba Allah ya ji kan Janar Sani Abacha, bai taɓa cin bashi na ko sisi ba.
Har ya gama mulki.
Har ya gama mulkinsa, ko bashin waje ko na cikin gida.
Har wancan ayyukan na PTF da aka ta yi.
Dukka ai wannan ranar mai ne, bai taba ba. Kuma ina faɗa maka, ya kwanta dama, Allah ya ɗauki ransa, ya ban mana foreign reserve na over $9 billion, over $9 billion. Kuma da ya zo, ko ba gane ba, ba abin da ya sayar. Tsaye da privatization yayi, bai sai da kamfani ɗaya ba.
Duk ce fanarwa ya ce a dakatar.
Dukka dukka dukka. Dama ai su ma tsarin da suka ɗauko da ma da adalci ma wanda Babangida ya ɗauko na TCPC, amma Abacha tsaye da komai yayi. Taku ɗaya na ƙasar Najeriya bai sayar ba, kamfani ɗaya, ko ba gane ba, na kamfanonin ƙasar nan bai sayar ba. Amma wannan gwamnati ta ci gaba da cefanar da, ka je ka ga kamfanin na kasafin kuɗin ta, ta ci gaba da privatization. Ina faɗa gane, kuma Abacha mai maka devaluation da naira ba. Ita kuma ta zo tarar da naira yau ta karya, naira ta kai naira 600 dala ɗaya. Duk ina waɗannan kuɗaɗen suke? Ina kuɗin EC account? Ina kuɗin foreign reserve ɗin? Yanzu ina faɗa maka, ka je yau, tun da man nan ya tashi a watannin nan, ka je ka ga EC account ɗin mutum daga last year ma mai yake daraja. Sannan ka duba irin basussukan da suka ciwo, ko ba gane ba, wanda in kana ciwo ƙasa bashi, ya kamata ɗan ƙasa a ce yana samun sauƙi, because kuɗi sun shigo, ana motsa tattalin arziki. Amma kullum azabar sabuwa take, sai ma kambu da muka ɗauka na kambun da muka fi kowace ƙasa talauci a duniya. Na biyunsu, mun fi kowa yanzu yunwa a duniya.
A yanzu haka.
A yanzu haka ɗan Najeriya.
Wannan wata ƙididdiga ce.
Ka je ka gani a FAO, yanzu bana ma mutum miliyan 20 ne za su faɗa matsananciyar yunwa. Yau ƴaƴanmu su suka fi kowane ƴaƴa a duniya rashin zuwa makaranta. Muzammil. Na hudun su, yau ƴaƴanmu kai da iyayenmu mata da ƴaƴanmu da ƙannanmu su suka fi kowa yawa mutuwa a wurin haihuwa a duniya, abinda muke cewa mortality rate. A kuma ƴaƴan da ake haihuwa, ƴaƴan Najeriya sun fi kowa yawan mutuwa, Muzammil. Yau su ce wannan kaza, yau su ce kaza, yau su ce kaza, ba su taɓa owning su ce a'a, yau mun yi kuskure ba, ko kuma a'a, yau muna neman gafara ɗan Najeriya, ba daidai muka yaka ba. A'a, su kullun su ne, ko ba gane ba, a me zan ce maka ne ba shafafu da mai ba. Kuma damun duk gwamnati wadda ta zo, ko ba gane ba, ya zama na jagorancinta akwai watanni na iya, saboda haka ba yadda za a yi, ka gane, ci nasara. So wannan a musibar da muka tsinci kanmu kenan. Yanzu misali, shugaban kasa ya kamata kullum ya karya da abu uku. Na farko, ina faɗa maka, first in the morning ga NSA a gabansa.
Mai ba shi shawara kan al'amuran tsaro.
National Security Advisor gashi a zaune. Mai tsaron ƙasa yake ciki, ba ni mai labarin ƙasa take ciki. Kai kuma wannan mai dalar mu take ciki, me kuɗin ajiyar me yake na waje, shi Central Bank yana da information ɗinsa. Me yasa yau ka karya mana naira? Me dalili? Na uku su kuma na ƙarshe, kai kuma NNPC, me kike ciki? Me aka sai da mu? Kun bari ana satan mana mai, kun bari kaza an shigo da gurbataccen mai, kun bari yau diesel ya tafi naira 700, kun bari yau mun jirgi ya tafi ɗari kaza. A wani dalili? Babu dalili. Duk suke suna fakewa da wai yaƙin Ukraine, yaƙin kaza, yaƙin kaza. Babu wani abin da ya shafe mu da yaƙin Ukraine, saboda mu we are oil producers.
Mu muna da man kenan.
Muna da man.
Waɗanda ba su da man ne abin ya shafe.
Ya shafe su. Amma misali, mu ɗaukan mu man mu zami mu je a tace mana, misali inda biyan gaskiya ake sayan gaskiya, a ta mana da kayan mu. Babu dalilin ɗan Najeriya, na faɗa maka, za a zo ana sayan mishi da man jirgi, ina faɗa maka, ya wuce naira 40. Bayan da za a yi yau ana sayan wa ɗan Najeriya kananzir ya wuce naira 50, yau kananzir naira 700 ne da 50. Wannan na faɗa maka, rashin energy security shi yake haɓaka rashin tsaro, shi yake haɓaka yunwa, saboda a karkarori ba za su iya komi ba, babu itace, babu gawayi, babu komi. Yanzu mutanen karkara da mutanen birnin ma abin da suke konawa ba ita ce leda ake dafa abinci da ita. Kuma ka san bala'i shine wannan hayakin da yake yana saka ciwon daji. A zo a ce yau talaka sai ya cire 750 zai sai 1 lita ta kananzir. Kuma lokacin da kaji barista yana faɗa, lokacin Jonathan galan ɗin na naira 200 ne, yau ka kai mishi 3000, kuma duk abu 3000. Cooking gas, ko ba gane ba, yau 8,500. Nijar ɗin nan 1,500. Kuma abin da zai 1,500.
A Nijar naira 1,500. A Najeriya 8,000.
8,500. Abin da zai baka bakin ciki, abin da zai baka takaici, duk abin da ka sani wannan dukiya ce da Allah ya shimfiɗa mana ita a ƙasar mu, dan ɗan ƙasa ya samu sauƙi, dan ɗan ƙasa, ko ba gane ba, ya samu walwala, dan kuma a gina arzikin ƙasa. Yanzu European Union ko kuma Turai, ai yanzu kwararowa Najeriya suka yi, suna da Allah ku sai mana da gas, ku sai mana da gas, saboda wancan fitina da suke.
Mu kuma yana tsada nan. Dan kasa baya samu.
Ba ma tsadar ba ma, kaga an daɗa samun kasuwa, an daɗa samun kuɗin shiga.
Duk wanda da sayar da ka
Amma ina faɗa maka, tun da ake fitar da gas ɗin nan ba a taɓa saka shi a kasafin kuɗi ba. A ce yau gashi mun sai da LNG ɗinmu na biliyan kaza, yau ya shigo asusun gwamnati tarayya, an saka shi a kasafin kuɗi. Babu wannan zancen, Muzammil. Amma kullum daɗa azabtar da shi ake. Yanzu maganar da ake ta rashin wuta is part of the problem. Cewa suke babu gas wanda za a saka a waɗannan gidajen wuta. Ka duba ka gani, saboda duk gas ɗin da ka gani riba kafa ce.
A Najeriya.
A Najeriya, saboda ba shi ka tafi haƙa ba, kai gurɓataccen mai ka je haƙowa, riba kafa ce.
Abin da ake fara samu in ka je haƙowar, ko ba gane ba, gas kake fara tarwa, sannan ka fitar da crude oil. So shi ne za ka ga shi da tsaya ma a mai da shi into gas din a amfani da shi, shine kaga ana wannan flaring din. Amma wai yau shine ya fi ƙarfin ƙasar nan, ko ba gane ba.
Barista, muna tsaka da wannan kuma babban abin da yake damun 'yan Najeriya har yanzu shine batun tsaro. Cikin satin nan masu garkuwa da mutane sun tare Abuja, Kaduna, an ce sun kwashi mutane masu tarin yawa.
Gaskiya ne.
Wani abu yana ƙara ciwo 'yan Najeriya tuwa ƙwarya, kamar abin ana kukan targaɗe ne, amma kare yana ƙara zuwa.
Wato idan ka kalli masa'uliyar tsaro a kwanan nan, Samuel Aruwan, wanda ike shine kwamishinan a harkokin cikin gida da abin da ya shafi tsaro a jihar Kaduna, yake magana cewa daga Januwari, ka gane, zuwa March a wannan shekarar an kashe mutum 360 a Kaduna, sannan kuma an kama mutum 1,389.
An kai su daji.
An kai su daji neman kuɗin fansa. Wanda idan ka kalli Nasiru El-Rufa'i, shi gwamnan Kaduna, abin da yake kira cewa fa matsalar tsaron nan, issue ɗin abin da ya shafi banditry, waɗannan 'yan banga da 'yan dabar daji da 'yan kidnapping da 'yan Boko Haram, to fa sun fara tasowa, suna ƙoƙarin su mai da sansaninsu a Kaduna. Wannan dajijjikan da suke Kaduna ya zame musu comfort zone, nan ne ma suka fi samun dama da za su shakata. Gashi ana gano abu zai faru, wani sa'in jami'an tsaro sun ba da intelligent report cewa kaza zai faru, kamar misalin harin nan na jirgin ƙasa. El Rufa'i ya fara cewa akwai jawabubbuka na sirri da aka kakkarba cewa akwai yiwuwar za a kawo wa wannan jirgin hari. An sanar da hukumar railway, ka fuskanta ko? To amma duk waɗannan ni a fahimta ta zaka ga kamar 'yan manuniya ce da take nuna cewa rayuwa ta talaka, rayuwar talaka to ba ta da wata kima a idanun masu mulki. Wannan dalilin shi ya sa shi mai girma tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, nake gaya ma, a jaridar ThisDay yake magana cewa shi fa matsalar tsaro da kake gani ba wai wata matsala ce ta abin nan ba, matsala ce ta shugabanni Eh, yake cewa in kuma aka samu jajirtaccen shugaba zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya a ƙasa da shekara 2.
kawai.
Abin da Janar Obasanjo ya faɗa, kuma ni har yau ban ga wata rujanda da ake ƙaryata cewa wannan abin da Obasanjo yake faɗa cewa ba gaskiya ba ne ba. Akwai a wannan jarida ta Daily Post, ka gane ko, ta ran 19 ga watan wannan Mai ɗin, wato ran Alhamis da ta wuce, akwai ɗan takarar shugaban ƙasa Bukola Saraki ya je kamfen garin Taraba, inda maganar da ike caption ɗin wannan jaridar na maganar Turaki shine "Bad leadership responsible for insecurity in Nigeria", cewa rashin jagoranci nagari, rashin shugabanni zakakurai nagari.
Ba ya shugabanci majalisa ba, shi ma ba ɗaya daga cikin shugabannin ba ne?
To ai idan ka kalli su Bukola Saraki a lokacin da suke majalisa a Najeriya, abubuwa da yawa da za su cutar da talakawa, musamman ciwo bashishikan nan da mafi yawa kuɗin in an zo ba za ka gansa a ƙasa a aiki ba, su Bukola Saraki ne suka dinga ƙoƙarin taka birki. A lokacin talakawan Najeriya duk ƙoƙarin da su Bukola Saraki suke yi, sai ake ganin masu Bukola Saraki ne suka hana gwamnatin. Ai a lokacin cewa ake ai gwamnati da gaske take ta yi aiki, sanatoci ne suke son su yi aiki. Allah suke son kai su hana ta aiki. Allah maɗaukakin sarki a ikonsa ita fiyar da su Bukola Saraki ba su dawo next level ba, second term. Ka fuskanta ko? Ana da second term kuma jama'a sai suka dinga nuna marigayi Abba Kyari, suna cewa shi ya hana aiki. Ka fuskanta ko? Allah ya karɓi ran Abba Kyari. Ka fuskanta ko? To kuma yanzu na rasa wanda talakawa za su nuna su ce shi ya hana aikin. Ka fuskanta ko?
A an da an ce su ne ai laifin su. Ɗazu ka manta ka faɗa ana cewa laifin talaka ne.
To ko da yake yanzu kuma aka to ai talaka ne suke bada Shi fa talaka shi da kansa ya dinga bada kariya cewa a bari in an dawo second term mu za a yi wa aiki.
An ce laifin su ne.
Ka fuskanta? To kuma abin takaici kuma yanzu sai ake cewa wai sabon talaka ne.
Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Mai sauraro, a kullum kiran mu shine ga abin da shirin ɗaurin ɓoye yake faɗa. Idan ka bari Najeriya ta rushe, kai da kake sauraron mu laifinka ne. Ta yaya zaka bada gudunmawa? Ƙuri'arka. Shirin ɗaurin ɓoye na kira ga babban murya ga duk mai sauraron mu cewa ya gaggauta zuwa ya yi katin zaɓe, kuma duk wanda ka isa da shi da kake jin mu iyalanka ka gaggauta su yi katin zaɓe. Idan kana ganin babu ruwanka yanzu, ai ka haifa su, ya rayuwarsu za ta kasance? Wannan shine kiran da ɗaurin ɓoye yake cewa kowa ya je Sabunta rijista da shine zaka kawo irin sauyin da kake so, ko kuma ka zaɓi wanda kake ganin shi yafi maka. Kada ka sake Najeriya a ce a hannunka ta lalace ko ta mutu, 'ya'yanka jikokinka ba za su yafe maka ba, domin kai ma ba haka iyayen naka suka yi maka ba. Allah ka mana sauƙi, amin amin. Wannan muna fatan Allah mai da kai gida lafiya.
To amin da Rasulullahi, Allah ya ba mu lafiya.
Amin. Barista, muna fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a madadin Abba Haruna Idris da ke sarrafa na'ura domin sada ni da ku, akwai Malam Awwal dan Aljanna da ya rako Honorable, muna fatan shi ma Allah mai da shi gida lafiya. A madadin Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.